Sabon tufafin.
والرجوع من غير طريق غير التي جاء.
An wa ruju'u.
والرجوع من طريق غير التي جاء منها.
Garin lati. Hakanan kuma an so wanda ya je idi, shi dai tafiya idi an fi son a tafi da ƙafa, kuma an so wanda duk za shi idi hanyar da ya bi ya je, to in zai dawo ya dawo daga hanya, ya dawo gida ta kan hanya wadda ba ita ya bi ba sanda za shi, wato ya sauya hanya. Sauya hanya mustahabbi ne. Malamai sun faɗi wato dalilai biyu a kai. Wasu suka ce babban dalilin saboda yi sadaka ga almajiran hanyoyi biyu, ya zama kowanne da almajiran wannan hanyar da ta waccan hanyar biyu sadaka gare su. Wasu ko suka ce a'a, ai duk ranar idi Ubangiji yana saukar da wa'yansu mala'iku na musamman a ƙasa wanda suke tsayawa akan dukkan hanyoyi. Shi yasa idan ya zamo ya bi ta wannan hanyar, mala'ikun hanyar za su rubuta, za su yi masa shaida da cewa ya je idi, ya ba a umarni. To idan ya dawo ta wata hanya, mala'ikun wannan hanyar ma za su yi shaida masa cewa ya bi umarnin. Wato kenan don ya yawaita mala'iku masu yi masa shaida a ranar alkiyama. Shi yasa aka ce a sauya hanya kenan. To
والفطر قبل الرواح.
haka nan kuma an so mutum ya fara cin abinci ko da dabino ne, ko da dabino ne kafin tafiya
إلى المصلى
zuwa gurin sallar idi a idin ƙaramar sallah.
في عيد الفطر.
Idin ƙaramar sallah an so mutum ya fara cin abinci kafin ya je ya tafi idin, ko da dabino ne, ko da bai ci abinci gaba ɗaya ba, bai ko da 'yan dabine ne uku ko biyar ko bakwai ya ci kafin ya tafi, ya fi daga ya ce sai ya dawo tukuna.
وتأخيره في عيد النحر.
Shi yasa kuma shi idin ƙaramar sallah aka so a ɗan jinkirta sallata kaɗan, a jinkirta sallata kaɗan, saboda la'alla waɗanda za su fara cin abinci a gida su samu su zo idin.
نعم.
Wa tahiruhu, haka nan kuma aka so jinkirta cin abinci fi idin nahari, a idin sallar layya. A idin sallar layya kuwa an so a jinkirta cin abinci sai bayan dawowa daga idi. Kuma shi yasa shi idin layya aka fi son a gaggauta shi da zarar wakacin, da zarar halaccin nafila, wakacin halaccin nafila ya yi, to a zo da sallar. Saboda me? Saboda mutane an ce an fi son su zo ba su ci abinci ba, kenan su samu su koma gida su fuskanci layyarsu, wanda za su yi layyar su fuskanci aikin layyarsu.
والتكبير فيه أيضا.
Shi kuma an fi son wanda zai ci, wato in ya koma gidan ya zamo ya fara ci daga hantar layyarsa, in ya yi layya ya fara ci daga hantar layyarsa, to haka ma mustahabi ne. Ko ya bari sai ya koma gidan ya ci abinci ya aikata mustahabi, kuma in ya zamo sai da ya fara cin ma daga hantar layyar ya ƙara wani mustahabbin bisa wancan na farkon kenan.
نعم.
To
والتكبير فيه أقل 15 فريضة.
wato mu a wajenmu a masabar mu da ta hanafiyawa da ta wato hambaliyawa, duk ita sallar idi wakacinta min hillin nafilati ne, daga sanda nafila ta halatta, wato da in rana ta fito ta ɗaga gwargwadon mashi a sama, to lokacin sallar idi ya yi mu a wajenmu. A wajen Shafi'awa ko suka ce a ai da zarar ma rana ta fito lokacin sallar idi ya yi, rana tana fitowa ma sai a yi sallar idi a wajen Shafi'awa da kaɗan daga malamai. Amma mafiyan malamai suka ce a'a, sai rana ta ɗaga gwargwadon mashi sannan lokacin idi. To wata Kabiru, haka da an so yin kabarbari a cikin idi, wato idin layya, ba idin ƙaramar sallah ba.
فيه عقب 15
Idin ƙaramar sallah wannan zuwa da kabarbarin hilaful aula ne, ba haka aka so ba. Ana yin kabarbarin a idin layya gurbin sallar farilla 15.
أولها ظهر يوم النحر.
Farkon sallolin nan 15 da aka so a kabarbari bayan su shine a zuhurin ranar layya.
A zuhurin ranar layya, wato a zuhurin da take bin sallar idi, a zuhurin da ake yin ta bayan sallar idi, to daga sannan ake fara yin kabarbarin.
وآخرها
Ƙarshen kwa wato sallolin nan 15.
صبح يوم الرابع منه.
Ahun asubahin rana yini na huɗu daga idi, asubahin yini na huɗu, kagan an haɗa kenan an samu sallah 15. To a bayan wa'annan aka so a yi kabarbari.
وصفة التكبير.
Siffar kabarbarin nan kuwa: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamdu.
الله أكبر. الله الله أكبر. لا إله والله الله أكبر. ولله.
To kuma wato yana gabatar da kabarbarin nan kan karanta ayatul kursi ko tasbihi. Shi yasa da zarar ya sallama to ya gabatar da kabarbarin nan kafin duk wani ambato.
نعم.
Idan ya zama an sami jinkiri, in jinkirin ba mai yawa ba ne, to sai ya kabarbarin. Idan kuma jinkirin ya tsawo, to shikenan mahallin yin kabarbarin ya tsere masa. Kuma wanda yake mamu, ko da limaminsa bai zo da kabarbarin ba, ya manta bai zo ba, to shi sai ya zo da su. Haka ma aka so wato ranar idi, sanda liman yake huɗu ba, in yi kabarbari, to jama'ar da suke wajen su bi shi a wajen yin kabarbarin. An so wato sanda liman ya ce, tunda an so ya fara hudubarsa, hudubar idi, da kabarbari, haka nan an so sa kabarbari a tsakiyar hudubar, haka nan an so sa kabarbarin a ƙarshenta. To wato a duk sanda shi limamin ya ce Allahu akbar, to duk waɗanda suke wajen su ma an so su ce Allahu akbar. To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
الثالثة.
Sallah ta uku daga sallolin da suke sunnoni a beban ƙarfafawa. Sallah ta uku daga sallolin da suke sunnoni a beban ƙarfafawa. Mun yi ta farko wadda ita ce wutiri. Mun yi ta biyu wadda ita ce sallar idoji guda biyu, da sallar idin ƙaramar sallah da kuma sallar idi na babbar sallah. To ta uku
صلاة خسوف الشمس.
ita ce sallar ɓuyar rana, sallar ɓuyar rana.
وهي سنة
Ita ko sunna ce
في حق كل مكلف.
a cikin haƙƙin dukkan mukallafi. Dukkan mukallafi an sunnanta masa sallah. Shi yasa ashe ita sallar nan ta wato ɓuyar rana, shi yasa ita ta fi ƙarfi kenan ta nan wajen daga fiye da sallar idi. Gashi asalan dai sallar idi ta fi ta ƙarfi, domin ita sallar idi sunna ce a haƙƙin wanda juma'a ta lizimce masa. Wanda duk juma'a ba ta lizimce masa ba, to sallar idi mustahabbi ce a haƙƙinsa, an so ne. Amma ita sallar ɓuyar rana, ita wannan sunna ce a haƙƙin kowane mukallafi. Shi yasa hatta mace ma, namiji ko mace, mace ma an sunnanta mata sunna ƙaƙƙarfa cewa ta sallar ɓuyar rana.
ذكرا أو أنثى.
To ita wannan wato abin da yasa aka samu kamar akasi kenan a ciki. An samu kamar akasi a cikin wannan. To abin da yasa saboda ɓuyar rana wata aya ce babba daga ayoyin Ubangiji Subhanahu wata'ala. Abin da yake wajibi akan mutane da zarar sun ganta su gaggawa komawa zuwa ga Allah dukkaninsu. Shi yasa aka ce an sunnanta akan dukkan mukallafi. Bari ma akwai ƙauli da cewa ita sallar ɓuyar rana sunna ce hatta akan wanda yake yaro ƙarami. Cewa yaro ƙarami ma an sunnanta a haƙƙinsa ya zo da sallar ɓuyar rana. Har wasu suka ce, a to ya za a ce yaro ƙarami wanda ko da sallah ta farilla mustahabbi ce a haƙƙinsa, ƙaƙa za a ce an sunnanta masa sallar ɓuyar rana kuma bayan ita sunna ce gaba ɗaya? Aka ce eh, abin da yasa ita aka ce ana neman yaron nema ƙaƙƙarfa ya zo da ita ba don kome ba, saboda shi mazata ce ta amsa addu'a, tunda shi bai da laifi. Wanda yake yaro ƙarami kaga ai bai da zunubi, ba a rubuta masa zunubi shi a haƙƙinsa da abin da yake farilla ko haramun baya hawa kan yaro, balle a ce ya tozarta farilla ya yi zunubi, ko a ce ya aikata haramun ya yi zunubi. Iyaka abin da yake za a ce an kallafa wa yaro ƙarami sai dai mandubi da kuma karahiya ko.
Yanda mai Maraƙi Saud ya ce kad kulli sabiyu fil lazitumi bi gairi ma wajaba wal muharrami. Kad kulli sabiyu, an kallafa wa yaro ƙarami, fil lazitumi, a zancen da yake shi aka zaɓa, bi gairi ma wajaba, an kallafa masa abin da yake ba wajibi ba, wal muharrami, abin da yake ba haramun ba. Ba kallafa yaro wajibi ba, ba wani abu wanda yake wajibi kan yaro. Ba kallafa wa yaro haramun ba, ba wani abu wanda yake haramun kan yaro, amma akwai mandubi a haƙƙinsa, akwai kuma karahiya. To kamar sallar istisqa'i, wajen malamai da yawa suka ce ai sunna ce a haƙƙin shi yaro, domin zaton amsa addu'arsa, cewa in ya je ya yi tarayya da jama'a a cikin addu'ar Allah ya yi, la'alla haka ɗin ya fi zama sababin gaggauta yayewar. To
ويستحب إيقاعها في المسجد.
an so a afkar da ita sallar ɓuyar rana a masallaci, ba kamar sallar idi ba ne ko istisqa'i. Sallar idi da istisqa'i su an nemi a zo da su ne a musalla, masallata, ba cikin masallaci ba. Ita ko sallar ɓuyar rana an so a zo da ita ne a masallaci.
والجمع لها.
Hakanan kuma an so yin jam'i gare ta, wato zuwa da ita mutum ko da shi kaɗai ya zo da ita ya zo da sunna, amma ya je wajen da za a yi ta jam'i, to kuma nan in yi haka ya zo da sunna ya kuma zo da mustahabbi. Zuwa da ita jama'ar mustahabbi ne, ba sharaɗi ba ne na ingancinta. Idan mutum ya ta shi kaɗai ma ya yiwu, ya zo da sunna, ba a ce bai zo da abin da yake sunna ba.
نعم.
To
ووقتها من حل النافلة للزوال.
wakacin da ake sallar ɓuyar rana daga sanda nafila ta halatta ne, wato wakacin da rana ta fito ta ɗaukaka a sama gwargwadon mashi, to shikenan a yi sallar ɓoyar rana daga nan fa har zuwa rana ta karkata daga tsakiya. Idan da a ce za a tashi da safe ba rana, to a sannan ba a ce da sassafen nan za a yi sallar ɓuyar rana ba, sai a bari sai wakacin halaccin nafilaye, cewa idan da ranar nan akwai ta da ya isa a ce ta ɗaga gwargwadon tsawon mashi a sama, to sannan sai a zo da sallar ɓuyar ranar idan Hassan nan ba ta yayi ba, idan Hassan nan ba ta fito ba, ya zamo tana rufe. Amma a sannan wasu suka ce sai dai jama'a su tare su yi addu'a haka ba tare da sun yi sallar ba. Wasu ko suka ce a'a, ba magana ma taruwarsu, kowa in zai addu'ar yayi a gidansa, Yayi a gidansa ko a masallacin unguwarsu, Sai lokacin sallar nafilan ne za a yi ta.
نعم. نعم.
To
وصفتها ركعتان.
ita siffar sallar ɓuyar rana ta bambanta da dukkan salloli, ba wata sallah wadda ta yi kama da ita. Saboda me? Saboda ita ana yin ta raka'a biyu ne.
في كل ركعة ركوعان.
A kowace raka'a ana yin ruku'u biyu, ruku'u biyu ake yi a kowace raka'a.
نعم. بغير أذان.
Kuma ba a yi mata kiran sallah.
ولا إقامة.
Domin mu asali dai a masaba duk wata sallah ba ta farilla ba, ba a yi mata kiran sallah, ba kiran sallah ga sallah da take ba ta farilla ba.
نعم.
Wala iqamatin, haka nan ma ba a yi mata iqama.
ويقرأ في القيام الأول.
Sai dai a iya cewa da mutane za a taru wajen sallah, za a taru a yi sallar, to wannan ba laifi, dan an ce as-salatu jami'atu, saboda cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an yi shela cewa as-salatu jami'atun, da za a yi sallar ɓuyar rana. To
ويقرأ في القيام الأول من الركعة الأولى.
To ita wannan sallar wadda aka ce raka'a biyu ake, amma kowace raka'a da tsayuwa biyu da ruku'u biyu. To a tsayuwa ta farko, a raka'a ta farko yana karanta bayan ya kai Fatiha sai ya karanta Suratul Baqarati.
بعد الفاتحة البقرة. وفي القيام الثاني منها
A tsayuwa ta biyu kuwa daga raka'a ta farko bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta Suratu Ali Imrana.
بعد الفاتحة آل عمران. وفي القيام الأول من الركعة الثانية
A tsayuwa ta farko ko a raka'a ta biyu bayan ya kai Fatiha sai ya karanta Suratun Nisa'i.
بعد الفاتحة النساء. نعم. وفي القيام الثاني بعد الفاتحة.
Shine wasu malaman suke cewa to a nan kenan, wato sanda zai karanta Ali Imrana sai ya karatun nasa a sannu sannu, in ya zo Suratun Nisa'i ko ya gaggauta, saboda Suratun Nisa'i ai ta fi Ali Imrana tsawo. In dai a yawa ne kaga Suratun Nisa'i ai ta fi Ali Imrana tsawo.
Shi yasa wato a tsayuwar da zai ta biyu, tsayuwa ta biyu a raka'a ta farko sai ya karatun a sannu sannu. In ko ya miƙe tsayuwa ta farko a raka'a ta biyu, wannan sai ya karatun da sauri da sauri, don ya zamo tsayuwar tasa wannan ta uku ba ta huce tsayuwarsa ta biyu ba. To
وفي القيام الثاني بعد الفاتحة.
a tsayuwa ta biyu ko a raka'a ta biyu bayan ya kai Fatiha, bayan ya karanta Fatiha sai ya karanta Suratul Ma'idati.
نعم، المائدة. وصلاة خسوف القمر سنة.
A sallar ɓuyan wata ita ma sunna ce.
نعم، وصفتها كسائر النوافل.
Siffata ana yin ta kamar sauran nafulfuli.
نعم، ركعتان بركوع واحد.
Raka'a biyu ake da ruku'u ɗaya da tsayuwa ɗaya.
وقيام واحد. والقراءة فيهما.
Karatu a cikin sallar ɓuyan rana da kuma karatu a cikin sallar ɓuyan wata duk ana yin ta a bayyane ne.
جهرا.
Ita wannan dai ta ɓuyan rana saboda sallah ce wadda take musamman, shi yasa hukuncin sallar rana sai ya zama kamar bai jawo a kanta ba. Ita asali cewa duk sallar rana ana yin karatunta ne a ɓoye, in ba wadda take daman wani abu na musamman ba, kamar sallar Juma'a, ita kaga da rana ne, amma da yake ta musamman ce aka ce a bayyana karatu. Kamar sallar Idi sallah ce ta musamman, sallar rana ce aka ce a bayyana karatu saboda zamo wata ta musamman. To ita ma wannan sallar ɓuyan rana ana bayyana karatu a cikinta. Ita ko sallar ɓuyan wata daman ta dace da asalinta, tunda asali a cikin sallar dare a bayyana karatu, to ita ko daman ai da daddare take kasancewa, ba ta kasancewa da rana. To
الرابعة.
a sallah ta huɗu.
ولا يجمع لها.
To wala juma'u laha, ba a yin jam'i saboda sallar ɓuyan wata, ba a taruwa don a yi sallar ɓuyan wata, kowa ya yi ta a gidansa, kowa ya yi ta a gidansa.
Yanzu ya ce ba kamar yadda ake wannan a haɗu gungu a ta tafiya ana salatu da shi.
A wannan ba abu ba ne wanda yake an sani. Ba abu ba ne wanda yake sananne. Abinda aka ce a yi shine a yi sallah. Abinda aka ce a yi, a yi sallah. To a ce za a bar wancan wanda aka ce a yi, a yi wanda zuciya ta raya ba daidai ba ne. Inda a ce ma bayan an kawo wancan ne aka ce a yi, to sai a ce la'alla ko da dama-dama, ko da dai cewa aka yi in ya afkuɗin kowa ya zauna a gidansa yi ta sallah. Tunda in ya yi biyun ma in watan bai yaye ba, bai fito ba, ya iya maimaitawa ya ta yi har watan ya fito. Har watan ya fito.
الرابعة.
Da sallah ta huɗu wadda take sunna ƙaƙƙarfa ita ce sallan neman shayarwa.
صلاة الاستسقاء. نعم، وتكون لأجل إصلاح الزرع.
Tana kasancewa ana yin ta ne domin gyaruwar shuka, ana jin tsoron shuka za a samu ɓanna a ciki saboda rashin ruwa, to sai a yi sallan neman shayar da ruwa.
أو لشرب حيوان آدمي.
Hakanan ana yin sallan neman shayarwa lishurbi hayawa ne domin shan abin da yake mai rai. Ya zamo wajen su ƙasar ba sa noma, amma akwai wani kogi wanda yake kawo musu, koko ana yin ruwa ne su tara shi suke sha, koko ma rijiyoyinsu ne suka kafe gaba ɗaya, ba ruwan saman ake musu ba, ba kogin ba ne yake zuwa, amma ba rijiyoyinsu ya ta sun kafe. To a iya yin salatul istisqa'i, wato ya zamo ba abin da za su sha, in dai wato don shayar da abin da yake mai rai, a yi sallar neman shan ruwa. To adamiyin wanda yake mutum ne ko waninsa, ba sai lalle mutum ba, ko da dabbobi ne, ko da dabbobi ne.
أو غيره. نعم.
Ashe kenan wanda yake shi kaɗai da dabbobinsa ma a jeji, in ya zo waje dabbobin nan sun rasa ruwa, ko inda suke sha ya kafe, ko ruwan sama da ake su sha babu, ya iya yin sallar istisqa'i, ya iya sallar neman shayarwa, tunda an ce ko da dan dabba ma a yi, ko da shi yana da nasa ruwan.
نعم. نعم.
To
وصفتها كسائر النوافل.
sifar yadda ake sallar istisqa'i, sallar neman shayar da ruwa, siffarta kamar sauran nafulfuli ne.
نعم، ركعتان.
Raka'a biyu ake yi,
يجهر فيهما بالقراءة.
amma kuma ana bayyanawa a cikinsu da karatu.
الحمد لله.
To alhamdulillah, kuma an so wato kafin a yi su a yi wasu abubba kamar yin azumi. An so yin azumi kafin sallar istisqa'i. Hakanan an so tuba, an so mai da wato an so mai da zalunce-zalunce. Ko da yake an ce an so wa'annan, to amma ba duka ba ne aka ce a'a sai sarki ya ba da umarni a yi. Ba cewa aka yi sarki ya ce a yi azumi ba, ba cewa aka yi sarki ya ce a tuba ba, amma dai abin da aka ce ya yi umarni da shi, ya umarni da mai da zalunci. Cewa to muta bayan Allah kun ga abin nan da ya afko ko dan yawan zalunci ne, wanda duk ya san da haƙƙi na wani a kansa ya mayarwa da mai haƙƙin nan haƙƙinsa. Amma an so a yi azumin, an so kuma a tuba. Wala ya muru bihimal Imamu bale da radde mazlamati, yana umarni ne da cewa a mai da zalunci in a zamo akwai, wato ya iya umarni ma da tuba, amma an ce an so sadaka, to amma yin sadakar wannan shi sarki ba ya ce a yi sadakar ba, ba ya ce a yi azumi ba, ba ya ce a yi sadakar ba, sai dai ya yi umarni da cewa a tuba ko a mai da zalunci, cewa wanda yake duk an zalunce shi to a abin nan. Wa yustahabbu qablahu siyamu sawmu wa sadaqatu wa la ya'muru bihi mal Imamu bal bi tawbatin wa raddi mazlamatin. To da alhamdulillah. Ba wai sun ayyana ba ne cewa sai su kawai. Ba sun ayyana ba, amma a karanta sun shi yafi, amma kowace sura aka karanta ma ai sallah ta yi. Rahmanir Rahim.
فصل.
To wannan fasali ne.
ركعتا الفجر.
Raka'a biyu da ake shar'anta a yi su bayan hudowa alfijar kafin a yi sallah asuba.
رغيبة.
Sallah ce wadda aka kwaɗaitar a cikin aikata ta, saboda ya zo a hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce raka'atayil fajri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Raka'a biyu da ake yi bayan hudowa alfijir kafin a yi sallah asuba ta sun fi daga duniya da baki ɗayan abin da yake cikin duniya. Shi yasa kenan wato ragiba ce, yanda can a Maraƙi da yake ba da tarifin ragiba cewa ragibatun ma fihi ragaban nabi bi zikri ma fihi min al-ajri hubi. Ragibatun abin da ake kira ragiba ma fihi ragaban nabi, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar a cikin aikata, bi zikri ma fihi min al-ajri hubi, da ambatan ma hubi abin da yake an ba da shi fihi a cikin wannan abin min al-ajri na daga lada. To wannan tunda yake Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana ladanta cewa ya fi duniya da abin da yake cikinta, ta zamo ragiba kenan. A tsarin a masabar Imam Malik radiyallahu ta'ala anhu, banda raka'atul fajr ba wata sallah ragiba, ita kadai ce sallah ragiba a masabar mu, ba wata sallah wadda take ragiba sai ita kawai, ita ce kawai ragiba. To
تفتقر إلى نية تخصها.
da zababin zamo wata ragiba shi yasa ya zamo tana buƙata zuwa niyya ta musamman da yake ta keɓance ta, dole sai an mata niyyarta daban. Dan ya niyyar nafila kawai ya zo da wannan, ya zo da ita a wannan lokacin bata isan masa ba, bai zo da ita ba ne, tana buƙata zuwa niyya ta musamman.
ووقتها
Lokacin da ake yin raka ta alfajari bayan hudowa alfijir, ba a yin ta sai alfijir ya hudo.
بعد طلوع الفجر. ومن دخل المسجد
Wanda ya shiga masallaci ya sami liman yana sallatar asuba, to ya zamo shi a gida bai yi raka'a ta alfajar ba sai da ya zo masallacin nan, gashi kuma ya zo sai ya sami liman, ya ɗauka cewa in ya zo zai yi raka'a ta alfajir kafin a tada sallah, to sai tara an tada sallah, to tarakahuma sai ya bar raka'a ta alfajir nan ya shiga tare da liman, sai ya bar raka'a ta alfajirin a sannan in ya so yara masu daga baya in rana ta fito.
فوجد الإمام يصلي الصبح تركهما. ودخل معه. وإن أقيمت عليه الصلاة
Idan ko yana zuwa ana tsaye da sallar ana yin iƙama,
وهو خارج المسجد
amma bai riga, alhali shi yana wajiyar masallaci bai riga ya shiga masallacin ba.
فإنه يركعهما.
Wato nan harija an kawo shi matsayin zarafi ne, shi yasa aka nasabce shi, ko da yake wato ya tsaya matsayin labari ne, to amma akwai abin da za a kaddara wa huwa ka'inun harijal masjidi, alhali shi mai kasancewa ne a wajiyar masallaci, to
إنه يركعهما.
To a wannan halin shi zai zo da raka'a ta alfajarin, sai ya zo da raka'a ta alfajarin.
ما لم يخف فوات ركعة.
Muddin dai bai jin tsoron liman zai ɗago daga ruku'un raka'a farko kafin shi ya shiga ya bi shi, muddin bai jin tsoron tserewar raka'a, to sai ya tsaya a waje, ba fa zai shiga masallacin ba, ba cewa aka yi a shiga masallaci ba. A ƙa'ida ba a yin sallah biyu a cikin masallaci. Ba ka tarar liman ya fara a cikin masallacin ka ce ka kuma za ka fara taka ba, ko da za ka yi ka gama kafin ya ƙudura ruku'u. Ba a son a yi sallah biyu a cikin masallaci, musamman a masabar Imam Malik yadda yake aka ƙarfafa cewa daman a haɗa kai. Wannan cewa kada a yi sallah biyun a cikin masallaci wato ƙarfafawa ne na cewa a haɗa kai a musulunci, domin cewa wannan yana sallah daban, wancan yana sallah daban, wannan suna jam'i, wannan suna yin jam'i, wannan yana yin tasa daban, ya nuna rashin haɗa kai ne. To ana neman ko haɗa kai ne, shari'a ta zo da cewa a haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, cewa aka yi ku haɗa kai a cikin addini. To idan ya zama yana jin tsoron cewa liman zai ƙudura ruku'u, zai ɗaga daga ruku'un nan kafin shi ya shiga ya bi shi,
فإن خاف ذلك نعم دخل مع الإمام.
to sannan a wannan halin sai ya shiga tare da liman, sai ya bar raka'a ta fajr.
ويستحب أن يقرأ فيهما بأم القرآن.
Wato in ya so yara masu daga baya bayan rana ta fito. Duk nafila a ƙa'ida ma sabar Imam Malik ba wata sallah wadda take ba ta farilla ba da ake neman mutum ya rama in ta tsere masa sai raka'a ta alfajari. Raka'a ta alfajari ce kawai ake nema mutum ya rama ta tsakanin hudowar rana da ɗaukaka wata gwargwadon mashi da zuwa zawali, sannan ya rama su wato in sun tsere masa. Amma duk wata sauran sallah wadda take ba farilla ba to ba a neman cewa mutum ya rama in ta tsere masa. Amma mu a masabar a wato mu a ɗariƙa shawa mata Tijani radiyallahu ta'ala ya ƙarfafa cewa lalle in mutum shafa'i da wuturi suka tsere masa to ya rama su, saboda asaru da aka ruwaito cewa sallar yini gaba ɗaya tana nan a bar ratayewa tsakanin ƙasa da sama, ba ta hawa sama sai tare da wuturi. Kamar wuturin wata ala ce ta hawarta sama yadda ake so, shi yasa wanda yake ya zama wuturi ya tsere masa kenan sai ya rama shi. To
ويستحب أن يقرأ فيهما بأم القرآن فقط.
an so ya karanta a cikin raka'a ta alfajari ya karanta Fatiha kawai, saboda hadisai daban-daban da aka ruwaito. Akwai wanda Aisha take cewa ita idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya raka ta alfajari sai ta tunanin ma ya karanta Fatiha ma ko bai karanta ba. Shi yasa aka ce an so ya takaita bisa karanta Fatiha. Ko da yake akwai wa'yan hadisan da aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan karanta qulu amanna billahi wa ma unzila ilaina a raka'a ta farko, ya karanta kuma qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum zuwa ƙarshen ta a raka'a ta biyu. An ruwaito kuma karanta qul ya ayyuhal kafirun a raka'a ta farko da kuma qul huwallahu a raka'a ta biyu. Imam Ghazali kuma ya faɗa a sashen littattafansa cewa mun samu tabbas daga hannun malamai da yawa, mun gani mun ji kuma a bakin malamai da yawa cewa wanda yake ya lizimci karanta alam na shiraha da alam tara a raka ta alfajari to ba wata musiba da za ta same shi tsawon rayuwarsa, Allah zai kiyaye shi. Har shi ne ma ake cewa man qara fihi ma bi alam wa alam lam yamsasu alam, wanda ya karatu a cikin raka ta alfajari da alam na shiraha da kuma alam tara to lam yamsasu alam, wani abu mai raɗaɗawa ba zai same shi ba. To alhamdulillah. Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم. فصل.
To wannan fasali ne.
نعم. صلاة الضحى
Sallar walaha a basso ce.
مستحبة. نعم. وأكثرها ثمان ركعات.
Mafi yawan yanda ake yin ta raka'a takwas, mafi yawan sallar walaha raka'a takwas, wato ƙarancinta raka'a biyu. Wanda ya raka'a biyu ma da niyyar sallar walaha ya zo da sallar walaha. In ya so ya ƙara su kai huɗu, in ya so ya ƙara su kai shida, amma dai wato ya cika sa su kai takwas ɗin ya fi masa. In ya takwas ɗin ya fi. To
وتحية المسجد.
Hakanan kuma gaisuwar Ubangijin masallaci ita ma a so ce, a shar'antawa ce ga duk wanda ya shiga masallaci a wakacin da yake an halatta yin nafila.
نعم. وهي ركعتان قبل أن يجلس.
Ita ko tahiyatul masjidi raka'a biyu ce ake yi idan mutum ya shiga masallaci kafin ya zauna, kafin ya zauna.
ولا يفوت بالجلوس.
Amma idan da zai zamo da ya shiga masallacin yana shiga a maimakon ya zo da raka'a biyun nan sai ya zauna, to wannan tayyatul masjidi dai ba su fawati ba, ana neman sa ya zo da su dai, ya tashi dai ya zo da su, cewa ya zauna bai bata su ba, illa iyaka dai ba haka aka fi so ba. An so da mutum ya shiga masallaci ya san ya shiga wani waje mai alfarma ƙwarai, waje ne wanda yake an keɓance shi ga Allah subhanahu wata'ala. Ko ina a duniya a kasan a halitta gaba ɗaya na Allah ne, to amma kuma a ciki sai Ubangiji ya ware masallaci ya ce masallaci fa a mai da shi nasa, wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. To shi yasa idan mutum ya shiga masallaci da farko, wato ya fara jin nauyin masallacin da wanda ya shar'anta girmama masallacin, ya fara zuwa da raka'a biyu tukuna, ya fara yin raka'a biyu.
وقيام رمضان.
Wa qiyamu ramarana, tsayuwar watan Ramaran, tsayuwa a dararen watan Ramaran.
نعم. وهو 3
Shi ma mustahabbi ne. Shi ko tsayuwar watan Ramaran, wato salatu tarawihi, sallar da ake yi bayan sallar isha, raka'a 23 ce, tare da shafa'i da wutiri. Ya gabata gare mu a hadisai da yawa mun ji cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙari bisa raka'a 11 ba, ko a Ramaran ko waninsa, wata ruwayar raka'a 13. To amma sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ya tabbatar mana cewa in dai muka yi koyi da su muna nan bisa shiryarsa, su ne suka maida ta har 23 din. Sai da na Abubakar, wanda aka ce baya haɗa tafiya da shaidan, in shaidan ya gan shi ya bi hanya, shaidan ja yake da baya, shi ya ce a yi 23 ɗin. Shi yasa kenan wato ba wata hujja ga wani daga baya ya tashi ya ce ai a ce za a yi 23 ba daidai ba ne, a iyaka wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi. Wa'anda annabin ya yi musu shaida su ne suka zo da cewa a yi 23. Daga baya ma har aka maida ta ma 39 ko 36 ban da shafa'i da wuturi, 39 har da shafa'i da wuturi, wanda duk waɗanda suka maida ta haka waɗanda yake annabi ya musu shaida ne. Kuma ya faɗa mana cewa in mun yi koyi da su muna nan bisa shiryarsa. Da sabon annabi ne sallallahu alaihi wasallam sun san wannan cewa bai daɗe ɗin bisa raka a 11 ko 13 ba, amma suka fahimci cewa akwai abin da ya sa shi bai daɗe bisa haka ɗin ba. Musamman shi yadda yake tsawaita tsayuwa a ciki, mu la'alla ba za mu iya tsawaita tsayuwar haka ba, ko da za a samu masu tsawaitawar ba dukkanin ba ne, kaɗan ne a cikin mutane. To shi yasa aka yawaita ruku'u da sujjada, sai rakawo'in suka ƙara yawa kenan a maimakon tsawon nasu. Yanda mu za mu yi ko da raka'a 39 za mu, yanda za mu yi mu gama, la'alla bai fi yanda annabi yake raka'a biyu ko huɗu ba a cikin wannan rakawo'in nasa gaba ɗaya. To ba wani dalili ga wani daga baya da zai zo ya ce to me yasa za a koma nan a yi irin waccan ma yanda annabi yake tun farko 11 ko 13.
نعم. والصلاة قبل الظهر.
Da sallah kafin azahar ita ma an so mutum ya nafila kafin azahar.
نعم. وبعده.
Wato wannan kaga saboda masalan kamar Nasiruddin Al-Albani akwai littafi da ya musamman ko akan tarawih, wanda a ciki ta sukan masu cewa ai ƙarin cewa ai to tunda yake ga yanda to iyaka gwanintarsa gwani ne a fannin hadisi, amma ba gwani ba ne a fannin fiqhu. Shi yasa wato a tsaye da shi iyaka matsayinsa, yanda Suyuɗi yake faɗa wa Sahawi ne, yake cewa to matsayinka ya kamata ka tsaya a kansa, in aka tambaye ka me matsayin hadisin nan ka faɗa, saboda an san nan gida aka kawo tambaya, kai kan masanin hadisi ne, amma an yi tambaya kan wa'yansu abubuwan do Allah ka ƙyale su wa'yanda baka sani ba. To amma yanzu wato saboda akan samu masu ruɗuwa da irin wannan ganin fahimtar tasa ta hadisi, Wanda ko a hadisin ma akwai wa'yansu gurare wa'yanda akwai wasu manyan malaman na hadisi wanda yake sun masa raddi a kai. Haka akwai wanda yake sun yi littattafai daban-daban akan raddi akan wa'yansu fahimtar tasa a wa'yansu wuraren a shi kansa ilimin hadisin kansa. To amma dama magana fiƙihu shi ba gwani ba ne a ciki kamar yadda yake gwani a fannin hadisi. To
والصلاة قبل الظهر.
a haka nan kuma an so yin sallah kafin azahar, an so yin sallah kafin azahar wa ba'dahu, haka nan an so yin sallah bayan azahar.
وقبل العصر.
Haka nan an so yin sallar nafila kafin ai sallar la'asar.
وبعد المغرب.
Haka nan an so yin sallar nafila bayan an yi sallar magarba.
والعشاء.
Haka nan an so yin sallar nafila bayan sallar isha.
وليس في ذلك تحديد.
Duk wa'annan mu a masabar mu, a masabar Imam Malik, ba iyakancewa. In mutum ya zo da raka'a biyu a ko'ina sai a ce ya zo da ita, wanda yake yi ƙari a kai kuma alheri ne wa kansa ƙari daga cikinsa. Ba a iyakance cewa a kafin a zo lalle sai ya zo da wata raka'a huɗu ba, ba kamar Hanafiyawa wanda su suka tafi cewa a raka'a huɗu zai zo da ita kafin azahar ba. To mu a masaba mu in yi raka'a 10 ma shikenan. Abin nema dai a ciki ya kula da sharuɗan sallan, ya kula da rukunanta, ya kula da sunnoninta, ya kula da ladubbanta, ya kula da hushu'i a cikinta. Da raka'a 10 ma ya ƙariye wa kansa, in kuma biyu kawai ya zo da su ba za a ce bai nafila kafin wannan ya sallar farilla ba. To
بل يصلي ما تيسر له.
bari zai sallaci, ya sallaci abin da yake ya sauƙaƙa gare shi.
وسجدة التلاوة للقارئ.
Hakanan kuma yana daga abin da yake an so sujidar karatun ƙur'ani lilƙari'i ga wanda yake karatun ƙur'anin
وقاصد الاستماع.
da kuma wanda ya zauna da nufin ya saurara ya ji, ba sami'u ba, ba wanda kawai ya ji ba, lassami ba wanda yake ya ji kawai ba, mustami'u, mustami'u wato wanda yake ya saurara, to shi ake nema da ya sujjada. Amma sami'u wanda yake shi kawai ya ji, to shi ba ana neman sa da ya sujjada ba. Ana neman ƙari'u ne da mustami'u, amma ba a neman sami'u da sujjada tilawa.
إن كان القارئ صالحا للإمامة.
Amma fa inda shi mustami'un wanda yake sauraron ake neman sa da ya sujjada, sai inda yake shi mai karatun ƙur'anin ya dace a ce ya yi limanci. Da a ce masalan mace ce take karatun, wannan ba ya yi ba, ko da yana sauraron karatun nata, masalan a ce a wanda yake ya halatta ya saurari muryarta ne, ko ya saurara ne bisa hanya wadda yake ta halatta. To tunda yake mace bata dace ta limanci ba, ba ya bi ta in ta yi sujjadar nan ya ce shi ma zai sujjada ba, ko da yana sauraron karatun nata, tunda yake ita ba salihatan lil imamati ba, bata dace ta yi limanci ba. To
بأن كان ذكرا.
shi ne ya zamo namiji, banda inda yake mace ce, kuma balagagge ba yaro ƙarami ba, kuma ya zamo mai alwala,
بالغا. متوضئا. غير قاصدا إسماع الناس.
ba wanda yake ya zauna don ya nuna shi ya iya karatun ƙur'ani ba. Ba nufin ba zamansa karanta ƙur'anin da ya don ya nuna wa mutane gwaninta ba, a wannan manufarsa kenan, ba Allah ya yi wa ya yi karatun domin sa ba, ba a bi shi a yi sujadar tilawa ba. Wanda yake ya zauna da nufin karatun don Allah subhanahu wa ta'ala, to wannan shine in ya zo wajen sujada in ya yi sai a yi wanda yake saurarensa. To
حسن قراءة.
ba wanda yake nufin ya ji da mutane husna qira'atihi, kyawun karatunsa ba. Shi asma'a yakan yi ta'adda ga maf'ulai biyu, kama a nan kaga ya yi ta'adda ne ga maf'ulan guda biyu, da nasi wanda yake murafu ilaihi ne a nan lafazan, da kuma husna. Akan ce asma'atu zaidan alhabara, na ji da Zaidu labarin nan. Kaga asma'a ya yi ta'adda ga maf'ulai biyu. Sami'a ko takan yi ta'adda ne ga maf'uli ɗaya, sami'tul habara.
Sai dai lokacin akan shafe maf'ulin na biyu na asma, wato ana nufin umumi, kamar yadda muka sani daga balaga, ko kamar walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Kaga nan an shafe maf'ulin na biyu, an kawo dai na farkon shine hum din, amma ba a faɗi abin da za a jiyar da su ɗin ba, saboda ana nufin gamawa duk wani abu mai amfani. Inda Allah ya nufa alheri gare su da sai ya hore musu yanda za su fahimta. To.
وعدة السجدات.
Kidayar sajadu.
التي يسجد لها.
Wadda ake mata sujada a cikin Ƙur'ani gaba ɗaya.
11 سجدة.
Sajada 11 ne. Saboda shurarta shi yasa a nan malam bai tsaya binta da ɗaiɗai da ɗaiɗai ba, sai dai wa'yansu ya ɗan faɗakar a kai.
ما عدا التي في النجم.
Banda sujadar da take cikin suratun Najami, ya fasjudu lillahi wa abudu. To zancen da ya fi shura a masabar Imam Malik ba a sujada a wajen.
والإنشقاق.
Ko kuma wadda take cikin suratul Inshiqaq, fama lahum la yu'minun wa iza quri'a alaihimul qur'anu la yasjudun. To shi ma wannan ba mahallin sujada ba ne mu a masabar mu.
والقلم.
Da kuma wadda take suratul Qalami, wasjud wa qatarib, shi ma ba mahallin sujada ba ne a masabar mu, ba mahallin sujada tilawa ba ne a masabar mu. To.
وثانية الحج.
Da kuma waje na biyu na suratul Hajji, wajen ƙarshen sura kenan, ya ayyuha allazina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. To wa'ansu sun tabbatar da sujada a wajen, amma mu a masabar mu ba a sujada a wajen, zancen da ya fi shura. Ko da yake akwai wa'ansu a masabar, akwai wasu manyan malamai irin su Abdullahi ibn Wahab. Abdullahi ibn Wahab gaba ɗaya ya tabbatar da wa'annan guraren sujada, wanda ko yana ɗaya daga cikin manyan malamai, Imam Malik kansa ya masa shaida da cewa malami ne babba. To shi Abdullahi ibn Wahab. To alhamdulillah. Na Umar ibn al-Khattabi ne, Umar ibn al-Khattabi ne mai da ita 23, zamanin Umar ibn Abdul Aziz kuma aka mai da ita har 39 a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, a gaban wasu da yawa daga cikin sahabbai wanda ransu ya tsawo irin su Anas ibn Malik da sauransu, duk suna nan sanda aka mai da ita haka din. To, Bismillahir Rahmanir Rahim.
فصل.
Wannan fasali ne.
صلاة الجنازة.
Sallar janaza.
فرض كفاية.
Wato Alƙa'idar malaman fikihu, in sun gama magana a kan salloli sai su sanya ta ƙarshe wadda za su yi magana a kanta ita ce sallar janaza, saboda ita ce wanda ake yi gare shi kamar ya riga ya gama kome na duniya. Shi yasa akan sa a ƙarshen babobin salloli gaba ɗaya, sai an gama magana akan duk sauran salloli ko abin da za a faɗa game da sallah, sannan kuma a yi maganar sallar janaza. To ita sallar janaza farru kifayatin, farru kifaya ce.
وقيل سنة.
Wato in an ce farru kifaya ce, idan ya zamo gaba ɗaya aka rasa wanda ya yi sallar janazar ga mamaci musulmi, to ya zamo dukkanin musulmi sun yi tarayya a cikin zunubin. Duk mutanen garin wanda suke musulmi, wanda suke ahali su zo da sallar janaza, sun yi tarayya a cikin zunubi kenan, sun yi zunubi babba, sun ba abin da yake farilla. Amma in an samu waɗanda yake sun zo da ita, to shikenan ta saraya daga sauran wanda ba su zo da ita din ba. Kuma yanda ake ta faɗa, akwai malamai da yawa waɗanda suka ce so da yawa aikata abin da yake farru kifaya an fi samun lada ma a cikinsa fiye da aikata abin da yake farru aini. Saboda me? Saboda farru kifaya mutum ya samu ladan shi a kansa, kuma ya samu ladan cewa ya toshe wa mutane da yawa ba su yi zunubi ba, domin sababin sallatar tasa masalan shikenan ya ɗauke wa dukkan mutane. Yanzu masalan aka samu wanda yake ya mutu a nan garin, to aka samu misali mutum 40 suka yi masa sallah, kaga sun ɗauke wa sauran waɗanda suke ba su yi sallar ba. To kaga in lissafawa za a nan garin, la'alla sai a samu wajen miliyan 2 wanda suke ahali da su zo da sallar janaza, ko wanda dai suke maza sun isa a ce su zo da sallar janaza, sai a samu haka. To su kaɗai aikin su kaga sun ɗauke laifi daga wa'annan, kuma abu ne wanda amfaninsa zai koma a kan baki ɗayan musulmi. Shi yasa inda Shehu Suyuɗi ne ya faɗa a cikin Kawkabus Sadi, waza amal ustazu wal Juwaini wa najluhu yafrulu faralal aini. Waza amal ustazu, Ustazul Isfira'ini wal Juwaini da Abu Muhammad al Juwaini wa najluhu da kuma ɗansa Imamul Haramaini Abul Ma'alil Juwaini duk sun ce ya furulu faralar aini, faru kifaya ta fi farilla aini a wajen yawan lada, saboda duban wannan cewa mutum ya zo da ita shi kansa ya tserar da kansa kuma ya tserar da wa'yansu. To,
وقيل سنة.
a wani ƙaunin ko aka ce sunna ce, wani ƙaunin aka ce sunna ce, kuma yadda aka faɗa a baya, wato idan aka duba a nan ko da a muhutasar ya hakaito wannan saɓanin, illa iyaka shi a can a muhutasar Shehu Halil yadda ya hakaito saɓanin sai ya nuna kamar zantutukan guda biyu daidai ne, da zancen da ya ce faru kifaya ce da kuma wanda ya ce sunna ce. To amma a nan shi mai Abul Hassan mai Izziya ya nuna cewa zancen da ya ce sunna ce ya fi ƙarfi, zancen da ya ce faru kifaya ce ya fi ƙarfi, saboda shi wanda ya ce sunna sai ya kaito shi da cewa wakila, wato ba shi da ƙarfi kamar na wancan na bayan kenan. To amma kamar babun umra, babun haji da umra, kaga mai motarsa cewa ya kai tsaye sunna ce, furiral hajju wa sunnatil umratu. Shi yasa aka ce ashe sallar janaza ladanta ya fi ladan umra ma kenan. Mutum ya yi sallar janaza ladan da zai samu ya fi ladan zuwa ya ce ya je ya yi umra. To,
وأركانها خمسة.
rukunan sallar janaza guda biyar ne.
الأول النية.
Na farko daga cikin rukunan sallar janaza niyya.
الثاني القيام.
Na biyu, rukuni na biyu alƙiyamu, tsayuwa.
الثالث التكبير.
Rukuni na uku kabarbari.
وهو أربع تكبيرات.
Kabarbarin da ake a sallar janaza kabarbari huɗu ne. Shi yasa idan da liman zai ƙara ta biyar to ba za a saurara masa ba, sai sauran mabiyansa su sallama. Kabbara huɗu ake yi. Mu wannan ƙaulin da shi muka yi riko a mazhaba. Amma akwai wa'yansu da suka tafi kan cewa ai a iya yin biyar ma, a iya yin ma ƙari ganin ɗaukaka shi wanda ya mutu. Wato kamar ƙarin gata ne aka yi ga shi wanda ya mutu, cewa wannan hudun wato ƙasan yadda za a yi ne ya zamo sun isa. Amma dan an ƙara an masa biyar ko fiye da haka ma shi kenan, ai daidai ne. To amma mu mun yi riko da wannan ƙaulin na cewa kabbara huɗu kawai ake yi, saboda aikin malaman Madina akan haka ya gudana. To,
وإذا زاد الإمام خامسة
shi ne ce idan liman ya daɗa kabbara ta biyar
لم تبطل صلاته.
a sallarsa ba ta ɓaci ba,
ولا يتبعه من خلفه.
amma wanda suke bayansa ba za su bi shi ce za su zo da ta biyar ɗin nan ba, sai su sallama, sai su sallama ga kawunansu.
ويسلمون.
In ya son ya ji sun yi sallama, shi ma ya fahimci cewa abin da ya ba haka aka ce a yi ba. To,
ولا ينتظرونه.
ba za su saurara masa ba, ba za su ce ba za su saurara masa ba, a'a, kada su bi shi dai su yi kabbarar amma su ci gaba da tsayuwa har sai ya yi sallama. A'a, sai su yi sallama. Wato nan yana cikin irin guraren da yake sallar janaza ta rabu da sallah haka ta farilla. Kaga sallah ta farilla guri